أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ‘Yan uwa, a halin yanzu Ahmad bin Ali Nuhas yana karkare kiran sallah na wannan rana mai albarka, a yayin da Fadilatu Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim tuni ya hau mumbari domin jagorantar mu a wannan rana a wannan hudubobi da za mu ji daga haramin Makka insha Allah ta'ala. Godiya ta tabbata ga Allah mai girma maɗaukaki, ma'aboci izza da kuma girma da jalala. Abin da ke cikin sammai da ƙasai suna tasbihi gare shi, da tsuntsaye da bishiyoyi da dabbobi da duwatsu. Yana tsare bayansa muminai safiya da marece. Idan Allah ya yi nufin wasu cutarwa ga wasu mutane, ba wanda zai tunkuɗe wannan gare su, ba su da kuma wanda zai zama wali a gare su akan wannan. Na shaida ba abin bauta da gaskiya da cancanta sai Allah shi kaɗai. Na kuma shaida lalle annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne. Dukkanin kyawun ɗabi'u sun tabbata gare shi da kuma fasihin matsayi. Ya isar da manzanci, ya isar da manzancin ubangijinsa. Bai tsaya akan a wannan tsari kawai ba, sai da ya cike aikin ubangijinsa. Tsira da amincin Allah su ƙara tabbata gare su da iyalan gidansa da matansa da iyalansa gaba ɗaya, da wanda suka bi tafarkinsa har suka bi hanyar shiryarsa har zuwa gidan tashin kiyama. Bayan haka, ku ji tsoron Ubangijinku ya ku bayan Allah. Ku dinga bibiyar Allah a cikin abin da za ku dinga aikatawa da abin da za ku bari. Ku yi da'a ga umarninsa, kuma ku yi ƙoƙari wajen hannuwa akan abin da ya hane ku a kansa, za ku rabauta, domin ƙarshen al'amarin shine ga masu taƙawa. Ya ku mutane musulmai, lalle watan Ramadan ni'ima ce mai girma wadda Allah ta'ala yake ma bayansa don ya sanya musu a wani lokaci da za su tabbatu akan aikin alkhairi. Wata ne da kuma mutum zai kuɓuta daga dukkanin sabo, ya kai kansa zuwa ga Allah, ya dinga yin ƙoƙarin guzuri domin samun tanadi a gobe alƙiyama. Wata ne na tsayuwa da kuma azumi, wata ne na sadaka da taqwa. Lalle hakika wata ne na da'a ga Allah gaba ɗayansa. Allah ta'ala ya keɓance wannan a cikin wannan watan wanda bai haɗa wani wata da shi ba a cikin Allah bai haɗa wasu watanni ba da irin wannan watan ba, tare da cewa wannan a watan Ramadan ake da wasu keɓantattun ibadu. Lalle a cikin wannan ɗa'a ya ku bayin Allah, daga cikin jimlar wannan ɗa'a ya ku bayin Allah akwai addu'a. Ita ce ibada ce wadda aka shar'anta, ibada ce wadda aka shar'anta ta a koda yaushe, sai dai da cewa kuma girma ta da aka yi da watan Ramadan da abin da yake ɗauke da shi na yalwar ƙirji da kuma kwanciyar hankali da kuma samun yalwa ta ƙirji, duk da cewa an ɗaure shaidanu, duk da cewa an ɗaure shaidanu a cikinsa, yana sanya ma wani watan kuma ya zama akwai su a cikinsa. Kuma ana da kyakkyawan fatan cewa Allah ta'ala yana karɓa a wannan watan, domin Allah ta'ala ya haɗa wannan addu'ar da ayar yin azumi. Allah ta'ala na faɗi a littafinsa, idan bayina suka tambaye ka dangane garin, to ni kusa nake da su, ina amsa addu'ar mai addu'a, su nemi amsawa ta, su yi imani da ni, wala Allah za a shirye da su. Lalle addu'a, mai sanar da ku wani girman addu'a din. Wannan shine mafi soyuwar bawa da ubangijinsa, shine mafi girman kaskantar da kai da bawa zai yi. Lalle munajati ne mai girma tsakanin bawa da ubangijinsa. Lalle hanya ce wadda bawa zai kai zuwa ga mahaliccinsa don ya tunkuɗe abin da yake baya da kyau da kuma kawo abubuwa masu amfani. Lalle wata ne da mabukaci zai dinga bukatuwa zuwa ga Allah yana roƙonsa. Lalle lokaci ne da mai buƙata zai dinga kai buƙatar zuwa ga Allah, da wanda yake ya gaza da wanda ya kasa. Bawa zai nemi taimako na ubangijinsa a cikin wannan watan da kuma neman taimakonsa da yake da shi da bukatuwarsa zuwa ga girman Allah, wanda bawa zai nuna bai da ƙarfi, bai da dubara sai ta Allah. Lalle wannan tsari ne na bauta da kuma ganin cewa lalle kai hakika ka shiga cikin bashariya, da kuma bayani akan abin da girmama Allah ta'ala da kuma tasbihi a gare shi. Lalle hakika Allah ya gaskiya, waye kai Allah cikakken hakikin gaskiya zance? Ubangijinku yana cewa ku roƙe ni zan amsa muku. Lalle waɗanda suke girman kai dangane ga roƙona za su shiga jahannama suna masu kwaranya cikinta. A cikin wannan aya ta ƙunshi ibada.
Da kuma ibada, addu'ar ta ibada da addu'a ta mas'ala. Amma addu'ar ibada shine duk wata ibada wadda Ubangiji ya umarni da ita a wata sifa wanda ake buƙata ko kuma hanyar tabbatarwa ta bukatuwa, idan musulmi sauke ta, to lalle hakika kamar yayi riko da dukkan abubuwan da zai kai shi zuwa ga Allah. Allah ta'ala ya bashi lada akanta, ya girmama shi da ni'imarsa, ya kuma nesanta shi daga azabarsa, ya kuma gyara masa rayuwar addininsa da lahirarsa. Amma ita addu'ar mas'ala ita ce neman taimako a wajen Allah wajen biyan bukatun duniya da kuma na lahira. Dukkanin wani addu'o'i guda biyu, du'a'ur ibada da kuma du'a'ur mas'ala, haƙƙi ne na Allah ta'ala akan bayinsa ba tare da wani ba. Duk wanda ya nemi taimakon Allah ko yake nemi wannan addu'o'in ba Allah ba, to yayi shirka. Allah ta'ala yake cewa wa ya kai girman laifi irin wanda yake yin shirka ga Allah, baya neman taimakon Allah kuma baya neman addu'a ga Allah, yana gafala kan wannan. Wanda suke roƙon Allah ta'ala ba su da taimako ga kowa sai a wajen Allah, to hisabinsu yana wajen Allah. Ku sani cewa lalle kafirai ba sa rabauta wajen Allah. Ku sani cewa ba a haɗa taqwa ba irin yanda aka haɗa ta da addu'a ba, saboda girman al'amarin da ya shafe su ba, da kuma abin da yake buƙatuwa zuwa ga munajati ga Ubangiji a cikin abubuwan da wannan rayuwa suka haɗa, da kuma bakin cikinta, damuwarta, da kuma taimakonta, da kwaɗayinta, da abin da yake tsoro a cikinta, da bakin cikinta. Dukan wannan ibada ce ga Allah ta'ala shi kaɗai, wanda kuma shi yake bayarwa, yake hanawa, yake ukuba, kuma yake jarabawa mutum, yake tunkuɗe masifa, ya kuma yafe laifuka gaba ɗaya. Hadisin da ya tabbata ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa dangane ga abin da yake rubuta ga ubangijinsa, bawana ya aikata zunubi, sai ya ce ya Ubangiji ka gafarta min zunubi na. Sai Ubangiji ta'ala yake cewa bawana yayi zunubi, sai ya san cewa yana da Ubangiji wanda yake gafarta zunubai kuma yake afuwa kan zunubi, sai kuma ya sake koma ya zunubi, sai ya ce ya Ubangiji na ka gafarta min zunubi na. Sai Ubangiji ta'ala tabaraka ta'ala ya ce bawa na yayi zunubi, kuma ya san da cewa yana da sanin yana da Ubangiji da yake gafarta zunubai, yake afuwa kan zunubi, sai ya ƙara komawa ya ce ya Ubangiji ka gafarta min zunubi na. Sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce, sai Ubangiji tabaraka ta'ala ya ce bawa na yayi zunubi mai girma, ya sani cewa kuma yana da Ubangiji mai gafarta zunubai, yake ɗauke su na zunubin gaba ɗaya, na gafarta ma bawa na, ya aikata abin da ya ga dama. Faɗin Allah ta'ala da ce aikata abin da ya ga dama, abin da ake nufi shine talattuf a wajen shakawarsa da yake da ita ga Ubangiji. Ba ana nufin cewa mutum ya dinga zuwa yana ta saba ma Allah ba ne wannan hadisin ba, ba kuma yana nufin cewa ana kwaɗaita da bawa ya dinga saba ma Allah ko kuma ya dinga kutsa cikin sa ba ne. A'a, Allah jalla sha'anuhu yana nufin cewa idan bawansa yayi laifi, to yana sanar da shi addu'a da zai dinga yi da kuma neman taimako a wajen wannan alkhairi din wanda Allah ta'ala yake bashi lada akan wannan. Kamar da Umar bin Khattab yake cewa ba wai ni ina son a amsa min ba ne, a'a, abin da nake nema kawai ina jin nauyin addu'ar ne, dan haka in na nemi ina yi ƙoƙarin addu'a ina kuɗin Allah ta'ala zai amsa mini. Wasu daga cikin ma'abota suna salaf suna cewa idan dukkanin alkhairi yana wajen Allah, to dan me yasa bawa ba zai dinga ƙoƙari ba, yana kuma sanin cewa lalle addu'a shine mafi mabudin wannan al'amarin da kuma neman yardar Allah subhanahu wataala kan wannan. Dan haka bawa yayi ƙoƙari wajen samun wannan makullin da yake wajen Ubangiji, yayin da kuma bawa Allah ta'ala ya haramta masa wannan makullin nasa na addu'a, sai ya haɗu da ƙofa wadda ba ta alkhairi ba. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na cewa babu wani abu da ya fi girma a wajen Allah ta'ala sama da addu'a. Imamu Tirmidhi ne rawaito wani hadisi da Ibn Majah a cikin littafinsa. Imamu Hakim ne shi ma rawaito wani hadisin. Da haka wajibi ne ga mutum kada ya rena addu'a, ya sani cewa duk abin da ke tsammanin sa mai girma ne, to a wajen Allah kaɗan ne. Duk abin da ke kallon sa kuma mai sauƙi, to a wajen Allah kuma wanda ke ganin shi mai tsanani, a wajen Allah mai sauƙi ne. Dan haka Allah ta'ala yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa hannun Allah cike yake, dan haka yana yalwatawa ga abin da bayi suka nema a ba su. Alhadith Imam al-Bukhari da Muslim ne suka rawaito wannan hadisi. Ya kai bawa, me yasa baka yi ƙoƙari wajen kai bukatunka zuwa ga Allah ba? Kana roƙon wanda baya baka kofarsa a buɗe, ka bar wanda yake kofarsa a kore shi a buɗe take, kuma kana kai kukanka da damuwarka da bakin cikinka zuwa ga wani, bayan Allah ta'ala yana cewa a kowane dare yana saukowa a cikin kowane dare yayin da kaso ƙarshe na dare ya kasance.
Saukawar ta dace da Ubangiji, yana mai cewa zai roƙe ni, waye zai tambaye ni in bashi, waye zai nemi gafara ta in gafarta masa. Mutarrif ibn Abdullah yana cewa alkhairi yana tare da azumi da kuma tsayuwa. Allah ta'ala yana cewa idan har al'amarinsa a wajensa yake, to dan me yasa bawa ba zai roƙi Allah ta'ala ba? Allah ta'ala abin da ke da girma a wajensa wajen amsawa shine addu'a. Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa na yi tunani akan al'amuran da ya shafi ibada gaba ɗaya, sai na ga shine abin da fi dacewa bawa ya roƙi ubangijinsa taimako a wajensa. Sai na ga wannan a cikin wannan aya ta iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Haka ne yake cewa la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. A cikinta akwai tabbatar da hali da kuma mai da al'amarin Allah zuwa ga al'amarin bayi zuwa ga Allah, musamman a irin wannan lokaci da ake munajaci da Ubangiji, a yayin da Ubangiji ta'ala yake tabbatar da wannan addu'a ta gari ga bawa da yake yinta. Hakanan a cikin irin wannan al'amuran kuma mutum zai wayi gari yana neman arziki a wajen Allah ta'ala. Idan abubuwa suka yi tsanani gare shi, to ya sani cewa lallai bakin cikinsa, warewarsa yana cikin addu'a. Da ku riƙe ubangijin kuna masu kaskantar da kai. Lallai hakika Allah baya son masu ta'addanci. Kar ku yi barna a bayan ƙasa bayan an gyara ta. Ku roƙi ubangijin kuna masu kwaɗayi da tsoro a wajensa. Lallai rahamar Allah mai yalwa ce ga bayansa. Allah mun albarka da ni da ku a cikin littafinsa mai girma, ya amfani da ni da ku da abin da ke cikinsa na ayoyi da hikima. Ina faɗin wannan magana tawa ina neman gafara Allah da ni da ku da dukkanin sauran musulmai maza da mata daga dukkanin zunubi da kuskure. Ku nemi gafara Allah, ku tuba gare shi. Lallai hakika Ubangiji na mai gafara ne, mai jin kai ne. Godiya ta tabbata ga Allah shi kadai, wasu salati taslimi suka tabbata ga wanda babu annabi a bayansa. Ku sani ya ku bayan Allah, Allah mun rahama da ni da ku, cewa lalle addu'a tana da wasu ƙofofi ba kowa ba ne yake iya kyauta su ba, kuma suna nan masu yawa. Duk da cewa abin da za mu iya ambatonsa a nan shine kawai ikhlasi da kuma bibiyar sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Don haka mutum ya kula da ladubban addu'a da barin ta'addanci a cikinsa, da barin ta'addanci a cikinsa wajen ɗaga murya sama da buƙata, saboda faɗin Allah ta'ala da ke cewa ku riƙi ubangijin kuna masu kaskanta da kawunanku, lalle haƙiƙa Allah baya son masu ta'addanci. Da kuma aiki da hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Lalle manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa wani sahabi yayin da suka zo suka ɗaga muryoyinsu a wajen zikiri, Allah sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce ya ku mutane, ku yi ƙasa-ƙasa da muryar kuyinku, domin ku ba kuna roƙon wanda yake kurma ba ne ko wanda baya nan ba, kuna roƙon wanda yake kusa da ku ne, mai ji ko mai gani, wanda ɗaya daga cikin ku ya sani cewa wanda yake roƙo ya fi kusanci zuwa ga wuyan igiyar wuyansa ko jijiyar wuyansa. Hakanan Annabi Zakariya yayin da yake cewa yayin da ya roƙi ubangijinsa a ɓoye, Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala yake cewa ai roƙon Allah a ɓoye wannan shine abu wanda yake da girma, domin masu mulki ba a ɗaga murya a gaban su. Duk wanda ya ɗaga murya to lalle za su haramta masa. Allah ko shi fi cancanta da wannan. Wannan ba yana nufin cewa kuma mutum ya ƙi nuna al'amarin da zai zama yana bibiyar abubuwan da ake neman Allah ta'ala ya biya masa da su ba ne. A'a, abin da ake nufi shine bawa ya dinga yin ƙoƙari ya ga cewa yayi abin da yake shine tsari a wajen neman taimakon Allah ta'ala, musamman saboda bawa yana cikin al'amuran da zai sani cewa abin da Allah ta'ala baya so ko kuma yin abubuwa wanda suke ba daidai ba a cikin lafuzansa. Daga cikin wannan kuma musamman a cikin masallatai wanda suke jama'a suna taruwa da yawa masu sallah, mutum ya zaɓu wasu kalmomi wanda suke dunkulallu a wajen addu'a wanda suka fi amfanuwa a wajen mutane, wanda kuma akwai maslahar musulmi gaba ɗaya a cikinta a duniyarsu da kuma lahirarsu. Daga cikinsu addu'a ga wanda suke jagorori, addu'a ga jagororin musulmai, Allah ya datar da su da abin da ke shine maslaha ga musulmi da musulunci. Wannan yana daga cikin girmamawa ta gaskiya. Ya tabbata daga Imam Ahmad bin Hanbal, Allah ƙara masa yadda, yana cewa yana yin addu'a ga shugaba musulmi, Allah datar da shi, yana ganin wannan wajibi ne a gare shi. Kuma wannan yana daga cikin abin da muka sani akan maganarsa da ta gabata, cewa yana cewa da muna da wata addu'a guda ɗaya da Allah zai amsa muna, da mun gabatar da ita ga wannan shugaba namu. Wannan ba komai ba ne sai dai tasirin musulmi da musulunci akan gyaran shugabansu. Yana daga cikin ladabin addu'a shine mutum ya kauce ma yin kalmomin da suke jere-jere da juna, mutum ya dinga yin saja'i wanda zai sa har ya fita daga cikin tsarin muhimmancin addu'a din, ya tafi zuwa ga wani abin da shari'a ba ta yi umarni da shi ba. Haka nan mutum ya dinga ƙoƙari yana ta bayyana abubuwa, yana ta fayyace su daban-daban daban-daban, domin Abdullah bin Mughaffal ya ji ɗansa yana addu'a yana cewa, ya Allah, ina roƙonka bene gida fari a gidan aljanna a ɓangaren dama idan na shiga. Sai ya ce, ya kai ɗana, ka dai roƙi Allah sanya ka aljanna, ka nemi tsarin sa kan wuta, domin na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa lalle za a samu wasu mutane a wannan al'umma din suna yin ta'addanci a wajen addu'ar su da kuma wajen tsarkin su. Imam Abu Dawud ne rawaito wannan hadisi a wannan cikin sunan ɗinsa. Da ku tsoron Allah ku bayan Allah. Wannan watan gashi ya raba biyu, daga kamar jiya jiya nan ne fa muke ma junanmu bishara da cewa gashi za a fara azumi, amma gashi har mun ci rabin sa, ba abin da ya rage sai rabin sa kawai. Wancan da ya gabata din bai fi wannan da yake zuwa ba kuma. Dan haka bawa yayi ƙoƙari ya ci ribar abin da ya rage masa. Allah ta'ala yana cewa lallai yan uwantaka da zumunci ba zai amfana muku da komai ko ƴaƴanku ba a gobe alƙiyama, Allah zai raba tsakaninku. Da haka ku yi taka tsantsan, ku yi taka tsantsan, domin wannan watan saurin tafiya gare shi, da ba abin da duk abin da tafi kuma ba zai dawo ba, abin da kuma ya rage nashi to shi ma fa karewa zai yi. Sunnar Allah ce cewa duk abin da aka hada, sunnar Allah ce cewa duk abin da aka hada dole sai ya kare, ya rabu. Duk dole abin da kuma ya cika, Allah ta cewa wata da muka cika shi sai dai koma kamar yadda yake a farkonsa. Ba abin mamaki ba ne ya ku bayan Allah, domin Allah ta'ala ya yi alƙawalin cewa wannan kwanaki ne ‘yan kaɗan. Wannan yana nuna mana ƙarancin wannan kwanakin, duk da cewa suna ɗauke da ladadaki da kuma kyawun ɗabi'u a cikinsu, wanda ba wanda ya san ladarsu sai Allah. Mai wayo shine wanda ya nadama kan abin da ya gabata cikin wannan kwanaki, shine wanda ya nadama akan abin da ya gabata na wannan kwanaki. Wanda kuma yake ƙoƙari shine wanda yake neman ragowar, ba yana farantar su kare ba ne. Da kowane yana gaggawa ya fito da safe, wani ya yi hasarar rayuwarsa, wani kuma ya ci ribarsa. Ku sani dukanmu za mu haɗu a ranar da za mu yi girbi, wannan kuma ayyukanmu da su za mu cika. Da haka ku yi salati taslimi akan wannan mafi alkhairin bayi gaba ɗaya, zaɓaɓɓen na wanda Allah ya zaɓa, Muhammad ɗan Abdullahi, wannan ma'aboci wajen nan na ceto a gobe alƙiyama. Lalle hakika Ubangijinku ya fara da wani al'amarin da ya umarci kansa da kanshi, ya sanya kuma mala'iku su ne na biyu, kuma ya shirya da ku zuwa ga wannan. Allah jalla wa ala yana cewa, ya ku wanda suka kasance masu imani, ku yi salati taslimi gare shi. Allah ƙara salati taslimi ga bawanka kuma manzanka ne Muhammad, wannan ma'abocin matsayin nan da kuma farin goshi. Allah ka yarda da khalifofinsa shiryayyu guda huɗu, Abubakar da Umar da Usman da Aliyu da sauran sahabbai na annabinka Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da tabi'ai da wanda suka bi tafarkin gaskiya har zuwa tashi kiyama, da mu da su a cikin afuwarka da karamcinka da kyautayinka, ya Ubangiji masu rahama. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka ɗaukaki musulunci da musulmai. Allah ka taimaki addininka da littafinka da sunnar annabinka da bayanka muminai. Allah ka yaye damuwa daga cikin wanda ake cikin damuwa daga musulmai, ka yaye bakin cikin wanda suke cikin bakin ciki, ka biya basukan wanda ake bi bashi, ka warkar da marasa lafiyar da marasa lafiyar musulmai. Allah ka amintar da mu a garuruwanmu, ka gyara halayen shugabanninmu da masu kula da al'amarinmu, sanya jagorancinmu a hannun wanda ji tsoronka kuma ya bi yardarka, ya bi yardarka ya ubangijin talikai. Allah ka datar da jagoranmu ga abin da kake so kuma ka yarda da shi daga manganu da kuma ayyuka, ya hayyu ya qayyum. Allah ka gyara halayensa ya zal jalali wal ikram.
Allah ka datar da shi da yarimansa da abin da yake shi da maslaha gari da kuma bayi. Allah ka gyara halayen musulmi a ko'ina suke. Allah ka gyara halayen musulmi a ko'ina suke. Allah ka gyara halayen musulmi a ko'ina suke. Allah ka zama gatan masu rauni a cikin addini a ko'ina suke, ya Allah, ya zal jalal ikram. Ya Ubangiji, mun zalunci, ka ba mu kyakkyawa a duniya da kuma kyakkyawa a lahira, ka tsare mu daga azabar wuta. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin wa akhir da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Ana min fadilati Sheikh Dr. Saud Ibrahim Shuraim ya tsaya da wannan huɗuba ta sami albarka wanda malam ya muna akan muhimmancin wannan wata na Ramadan da muke cikinsa, da kuma falala da ke ɗauke da shi na cewa wata ne na addu'a, wata ne na rahama, wata ne na jinƙai, wata ne na tausayi, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala yake saka wa bayi da mafi alkhairin abin da ake nema ya sa kai a kansa. Sanin mu ne cewa, ya ku bayan Allah, wannan wata wata ne da Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukake shi, ya girmama shi, ya sanya shi a cikin abubuwan da suke masu tasiri na alkhairi. Muna roƙon Allah ta'ala ya tausaya mana, ya karɓa mana ibadunmu da muke gabatar a cikin wannan wata mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala ya duba lamarinmu da kuma rauninmu. Allah ta'ala ya duba kuncin rayuwa da muke ciki, ya karɓa mana wannan ibada a cikin wannan ibada da muke gabatarwa mai tsada, wata na Ramadana, wata mai saurin karewa, wata wanda yake ɗauke da alkhairai da kuma abubuwa wanda Allah tanada a cikinsa na albarka, da bawa in ya aikata su zai samu nasara da natija a wajen Ubangijinsa subhanahu wa ta'ala. Lalle ko shakka babu, ya ku bayan Allah, bayi su yi ƙoƙari su ga cewa sun dage da yin ayyuka na alkhairi wanda Allah ta'ala zai saka musu da abin da ke shi ke saka ya mafi alkhairin bayansa da abin da suka aikata, da ƙoƙarin bayi da za su yi wajen ganin sun samu alkhairai a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Muna roƙon Allah ya karɓa mana ibadunmu, ya sanya mana su a cikin mizaninmu na alƙiyama. Muna roƙon Allah ta'ala ya tausaya mana a cikin duk abin da muke gabatarwa. Allah ta'ala ka sanya mu daga cikin bayanka wanda kake yanta a cikin kowace rana a wannan wata mai albarka. Allah ka sanya mu daga cikin bayanka wanda kai musu alƙawarin aljanna. Allah ya fi mu ne, ya gafarta mana. Allah kar ka jarabce mu da abin da muke aikatawa ya zama shine dalilin shigar mu wuta. Allah ka sanya aljanna firdaus ta ce makomar mu, da mu da iyayenmu da malamanmu da shugabanninmu. Allah ka ba mu zaman lafiya a ƙasar mu. Allah ka aminta da mu daga abin da muke tsoron sa. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. A madadin fadilatul Sheikh Dr. Sa'ud Ibrahim Shuraim da kuma ladanin mu da ya kira mu na sallah, Ahmad ibn Ali Nahas, ni ne na fasara daga gabatar, Abdul Muttalib Muhammad Awal Gusu, nake ce muku assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.